Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Lubiya Failush kashi na biyu, wanda taku Autar Alheri ta wallafa, yake zuwar muku a taskar Hausa Novels. Kada ku manta, idan kai kuke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Sai ku biyo mu, yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Hajiya Kaka ta yi wani zumbur ta miƙe tana faɗar, "Mai sunan malam, kai ne? Yaushe ka dawo? Wallahi ka dawo a daidai, domin ina son ka nuna ko ma waye ya ɗauke min jika cewar ba a taɓa matar soja a zauna lafiya. Yanzu in ban da su gantalallun mutane ne su ɗauki amarya lokacin da angonta ya dawo saboda tsabar shari. Wallahi wannan mutanen sun cuce ni, Allah ya isa tsakanina da kowaye ya mun wannan aika-aika." Ta ƙarasa zancen tana fashewa da wani sabon kuka. "Ina kwana ya Shatima," cewar Anti Faika. "Lafiya ƙalau," ya amsa mata cikin cool voice ɗin shi. Kafin ya dubi Nur yana faɗar, "Me yake faruwa ne wai?" "Wallahi ya sayi wai Failusha ce aka ɗauke tun jiya, har yanzu ba a ganta ba. Shine duk Hajiya Kaka ta ɗaga hankalinta." "Eh, na ɗaga hankalin. Yau ba dole na ɗaga hankalina ba, ai idan ban ganta ba shine mutum na farko da zai fara tuhumata. To wallahi ni dai kaji na gaya maka, mai sunan malam, ka saka a nemo min jikata duk inda ta shiga a duniyan nan, domin wallahi Allah ba zan yadda ba yauwa." Ta ƙarasa zancen tana share hawayenta da gefen zaninta. Ido Lieutenant Shatima ya zuba mata yana kallon yadda take surfa tijara kafin ya taɓa baki irin na ko a jikin shi ɗin nan. Kana ya kalli Anti Fa'iƙa ya ce, "Little sis, turo min picture ɗinta na tura a nemo ta." "To yaya," cewar Anti Fa'iƙa tana buɗe wayarta. Kana ta tura mishi picture ɗin Failusha a WhatsApp. "Na tura yaya." Bai ce mata komai ba, ya shiga WhatsApp ɗin kuma yana amsa wayar General Mutallab. Kana yi forwarding ɗin picture ɗin zuwa wayar Kaftin Usman tare da tura gajeren saƙo kamar haka: "A nemo ta a duk inda ta shiga, Usman." Daga hakan ya fita contact ɗin Usman, kana ya ci gaba da amsa wayar shi. Gefen Kaftin Usman kuwa, ko da ya buɗe ya ga saƙon mai gidan nasu, ido ya zaro a razane yana faɗar, "A nemo ta kuma a ina?" Sai kuma ya saka wa mai gidan nasu kira, amma har ta yanke bai ɗaga ba. Zai sake kira kenan kiran ya shigo. Cikin sauri ya ɗaga yana faɗar, "Sir, wannan yarinyar da kace a nemo, ai ita ce muka bari a gidan gona yanzu." "What?" ya faɗa da ƙarfi yana zaro rikitattun idanuwan shi kafin ya juya fu ya bar gidan. Yana ji Nur da Hajiya Kaka na tambayar shi lafiya, amma bai kowai ba balle su yi tunanin zai amsa. Shi kuwa yana fitowa ya faɗa mota ba tare da ya ce komai ba. Hakan suka shiga tare da fusgar motocin a guje suka bar layin, kai tsaye gidan gonar suka koma. Cikin takun shi na ƙaƙƙarfan namiji ya fito tare da nufar cikin falon. Kwance ya ganta tamkar matacciya, domin babu inda ke motsi a jikinta. Dukawa ya ɗauko ta, sai dai ganin yadda jikinta ya saki ba ƙaramin faɗar masa daga baya ba, saboda ya san tana da matsalar pneumonia. Gaya kuma ta kwana cikin azababben sanyi irin wannan. Hakan dai ya fito da ita, domin ko a fuska baka isa ka gane hankalin shi ya ɗan tashi ba. Yana zuwa ya saka ta a motar da suka buɗe mai, kana ya shiga wata daban, suka ja motocin suka fice daga gidan gonar. "Mu samu hospital mafi kusa, Kaftin Usman," ya faɗa tamkar ba shi ne ya yi maganar ba. "Okay sir," Kaftin Usman ya ce. Kana ya ɗauki hanyar da za ta sada su da wani asibiti da ya gani lokacin da suka shigo garin. Suna zuwa kuwa aka karɓe ta cikin gaggawa, aka shiga da ita emergency room tare da bata taimakon gaggawa. Sai rawar kafa suke yi da ita. Ganin wannan manyan sojojin da suka kawo ta sun san cewa Lieutenant Musayyar ba ƙaramin mutum ba ne, cewar ba su fahimci ko shi waye ba tunda babu kayan sojoji a jikin shi. Kusan awa ɗaya suka ɗauka kafin su samu numfashinta ya daidaita. Haka suka fito suna sanarwa da Lieutenant cewa ta farka. Bai ce komai ba sai umarni da ya ba Kaftin Sahib akan cewa ya biya su komai. Kana shi kuma ya kira Nur, jiki na rawa Nur ɗin ya ɗaga yana faɗar, "Ya Shatima, na same ta tana hospital, ka zo." Yana gama faɗar hakan ya yanke wayar. Da kallon Nur ya bi wayar jin ta yanke, kafin ya juyo ga Hajiya Kaka, jin tambayar da take an tiyo mishi ya ce, "Ya Shatima ne Hajiya Kaka, an ga Failusha, sai dai tana asibiti, ku tashi mu je." Yana gama faɗar hakan ya fice daga gidan, domin ba zai iya da tambayoyin Hajiya Kaka ba, tambayar da ko shi kanshi baya da amsar su, tunda ba shi ne ya ganta ba balle ya gaya mata inda ya ganta.
Kuma ya san ko da zai kwana yana tambayar yayan nasu, ba amsa mishi zai yi ba. A mota suka same shi, su ma suka shiga, ya ja tare da barin gidan. Kai tsaye ya nufi location ɗin asibitin da yayan nashi ya turo mishi. Tun a hanya ya shiga kiran Daddy. Bayan ya ɗaga yake sanar da shi cewa an ga Failusha, amma fa tana asibiti, domin fitar Lieutenant Musayyir ke da wuya gidan Hajiya Kaka. Ta aza fitinar sai an kira Daddy, tunda su sun kasa nemo mata jikarta. Shi yasa yanzu ya sanar da shi an ganta domin hankalin shi ya kwanta. Masha Allah, Nur, ina aka ganta? Cewar Daddy. Wallahi Daddy, ni ma ban sani ba, domin ya Shatima ne ya ganta. To shi kenan, ai alhamdulillah tunda dai an ganta. Ni ma ina hanya insha Allah. Daga haka suka yi sallama da Daddy. Ko da suka isa asibitin, Nur na gama fakin ya nufi inda ya hango zugar motocin shi. Sai dai kafin ya ƙaraso ya fito daga cikin motar da yake ciki tare da nufar cikin asibitin kawai domin ya nuna musu ɗakin da take. Da kallo kawai Nur ya bi shi, yana ganin zallar jarumta da kuzari, duba da yadda ko tafiya yake yi kai ba sai an gaya maka ƙaƙƙarfan namiji ba ne mai tarin isa da izza irin jaruman asali. A hakan suke biye da shi har room ɗin da Failusha take. Sai da ya ga sun shiga kana ya juya ya fice daga ɗakin. Yana zuwa ya faɗa mota tare da bawa yaran shi umarnin tafiya. A take suka harba motocin kan kwalta cikin azababban gudu. Hajiya Kaka kam kuka take yi sosai ganin yadda Failusha ta koma rana ɗaya. Haka ma Anti Fa'iƙa, Nur ma kanshi ya tausaya mata. A nan ya zauna shi ma tare da su ganin yadda Hajiya Kaka take kwantar da hankalinta. Suna nan zaune jugum-jugum awa ɗaya sai ga Daddy ya iso. Nur ne ya fita ya zo da shi. Hajiya Kaka na ganin Daddy ta miƙe tana faɗa, Mahabubu, ka ga yadda aka yi min da jikata ko? Daga fita siyo goruba ban ƙara ganin ta ba sai akan gadon asibiti. Ta faɗa cikin kuka, rungume ta Daddy yayi a jikin shi yana rarrashinta tare da bata baki. Da ƙyar ya samu ta haƙura. Kana ya kalli Nur ya ce, Nur, ina babana yake? Ka ce shi ne ya gano ta ko? Eh Daddy, amma fa ina ga ya wuce tun ɗazu. Ai ko baki Nur bai gama rufewa ba Hajiya Kaka ta ɗago tana faɗa, na shiga aljanna da izinin Ubangiji. Ban gane ya tafi ba, wannan wace irin gantalewa ce, wai mai sunan malam yaushe zai yi hankali ne? A ce matarka na cikin irin wannan halin jinyar kuma ka kama hanya ka yi tafiyarka, kuma matarka ka yi kusan shekara 9 baka gani ba. Yanzu a yi magana kuma ya ringa yi wa mutane kumbure-kumbure, yana cika tamkar zai fashe, yaro sai shegiyar zuciyar tsiya kamar kaburan farko. To wallahi kuwa ba zan yarda ba, da ni yake zanta. Ta ƙarasa maganar tata tana cillo ɗan kwalinta gaba irin babu mutunci ɗin nan, domin fa Hajiya Kaka ƙarshe ce wajen rigima idan aka taɓa ta. Nur taɓa baki a ran shi yana faɗar daidai kenan. Ai ba kunna ce akan sai kun aurawa ya Shatima wannan jikar ba, ai wallahi kaɗan kuka fara gani, domin wannan jaririyar ba wai ni ko Fawwan ba. Kai Fa'iz ma ta yi mishi kankanta a aure wallahi, balle kuma babban yaya. Mutumin da ko cikakkiyar lafiya baya da, za mu ga yadda za a yi zaman auren kamar yadda kuke so. Domin wallahi ya sayyar ko da lafiyar shi kalau kuka aura mai wannan, kashe ta kawai zai yi, domin ina giwa ina sauro. Kuma gode wa Allah da 'yan mata ba sa gaban shi, da wallahi Allah sai kun yi da na sanin yin wannan auren tun a ranar farko kuwa da ya amshe ta a matsayin mata. Me ka ce Nur? No Daddy, ba abin da na ce, kawai ina so na wuce ne asibiti sai kira na ake tun da an ganta. Kafin Daddy ya ba wa Nur amsa, Hajiya Kaka ta yi saurin cewa, ka tafi ina yau, idan duk kuka watse to wa zai zauna a nan kenan? Salon adawa a ƙara ɗauke ta kome, ikon Allah Hajiya Kaka. Yau na ga aiko mijin nata ya tafi gun aikin shi, kuma ba ga Daddy nan ya zo ba. To Nuru, gane min iyakata. To wallahi ko da Mahabubu ya zo, kai dai ba inda zaka je sai mun bar asibitin nan yauwa. Ikon Allah, to me yasa baki hana mijinta tafiya ba? To ta ina zan iya hana wannan murgujejen mutumin tafiya? Ko da a ce na san tafiyar shi, balle ma ban sani ba. Au haba, ni ne zaki iya hanawa kenan, ni da ba murgujeje ba ko? Kai Nur, ban san shirme fa, maza ka zauna mu ga farkawar ta tukunna. Daga nan sai su yi mata transfer zuwa asibitinka. In ya so mu je can Abuja ka ci gaba da kula da ita har Allah ya bata lafiya. Ok Daddy, Nur ya amsa wa Daddy cike da biyayya wa mahaifin nashi. Shi kuwa Daddy kallon Hajiya Kakai kana ya ce, Hajiya, ina ga lokacin da za ku koma Abuja da zama fa yayi, domin gaskiya na tsorata da satar nan da aka yi wa daughter, domin ina tsoron wanda suka sace ta su ƙara dawowa idan suka ga babu wani namiji a tare da ku. Ya ƙarasa zancen yana kallon Hajiya Kaka domin ya ga yadda za ta ɗauki maganar tashi, tunda yayi yayi ta ƙi yadda su koma can, yanzu kuwa wata dama ce ya samu, gara yi amfani da ita.
Aiko ga mamakin shi sai jiya Hajiya Kaka na sharar ƙwalla tana faɗar, "Wallahi ni ma abin da ke raina kenan Mahabubu, domin ba zan yadda mu ƙara zama garin nan mu kaɗai ba, a biyo dare a ɗauke min jika baki ɗaya." Alhamdulillah Daddy yake ta maimaita, domin ba ƙaramin daɗi satan nan da aka yi wa Failusha ta yi masa ba, tunda dai an ganta, ko ba komai burin shi zai cika na san mahaifiyar tashi ta koma kusa da shi. Ita dai Anti Fa'ika duk diramar da aka yi tana kallon su tana shan dariya, domin idan da sabo ta saba ganin diramar Hajiya Kaka da Siyanur, musamman Siya Mahir da ke biye ta si ta rigima, domin shi ya Shatima sai dai ya kunna ta kawai ya yi tafiyarsa. Hakan dai suka ci gaba da zaman jugun-jugum suna jiran farkawarta. Failusha kuwa ba ita ta farka ba sai bayan sallar la'asar. Zuwa yanzu kuwa Anti Marwa ta yi wa Nur kira babu adadi, domin sufa ko da rana ba su da lokacin banza. Dawarsa kenan daga sallar la'asar, Hajiya Kaka da Anti Fa'iga na gefe su ma sun gama sallar suka ji ihun da ta farka a firgice, tana faɗar "Malayon" da ƙarfi kafin kuma ta zabura ta miƙe tamkar wata zarariya. To fa ina kuke manyan mata masu capacity, mata nake magana ba muna mata ba. Hajiya, idan kin san kina da matsalar rashin samun alheri gurin oga, ko rashin sha'awa, ko rashin ni'ima, ko matsalar rashin samun cikakkiyar gamsuwa a gunki ko gun mai gidanki. To ku garje domin ga haɗin buzaye na musamman domin matan sunna. Idan kin san ba akan mijin aurenki zaki yi amfani da shi ba, to ina baki shawarar to karki, domin kuwa ba zai taɓa iya rabuwa da ke ba ko da kuwa aure kika yi. Kana idan mijinki na neman mata, shi ma wannan fagen naki ne, uwar gida mai capacity. Muna da takadarin haɗi na musamman daga ƙabilar Kanuri, muna da ɗan sababi ingantaccen haɗi daga Sakkwatawan Shehu, muna da Ruhul Kair gagarumin haɗi daga ƙabilar Buzaye, muna da mai ƙanƙara daga ƙabilar Togawa, muna da ɗan kowa maganin kurman namiji daga ƙabilar Shuwa. Ba iya wannan ba, muna da kalolin magani kala-kala masu inganci, kama daga maganin sanyi infection har zuwa hips da breast. Kana sanyi ko da ya hana ki haihuwa ko da haifaffe ne a jikinki. Bi kudratillah idan kika yi amfani da maganinmu to zai barki in dai ba na ajali ba ne. Manyan mata a motsa. Ga duk mai buƙatar wannan maganin zai iya tuntuɓar Autar Alheri, wato Dr. Yasmin Ahmad, a wannan lambar 07037092176. Allah ya ba mu lafiya mai amfani duniya da lahira. Cikin sauri Anti Fa'ika ta riƙe ta yayin da Daddy ya zo yana ta mata addu'a. Ganin duka familinta ne ke tare da ita, sai kawai ta rushe da kuka mai taɓa zuciya, domin tun da take bata taɓa jin azaba irin wadda take ji yau ba. Sosai take kuka, su kuwa sai rarrashinta suke yi, musamman Daddy da kuma Yanur. Hajiya Kaka kuwa na taya ta kukan, da ƙyar suka samu ta yi shiru. Kana Daddy ya shiga tambayarta abin da ya faru da ita. Aiko ta ba su labarin komai, bata ɓoye musu ba, domin Failusha bata iya ƙarya ba, ko za a kashe ta sai ta faɗi gaskiya. Ido Anti Fa'iga ta waro cikin mamaki ta ce, "Failusha, da aurenki zaki rungumi wani ƙato don kawai kirama abin da aka yi miki?" "Eh mana, to ba su ne suka jiƙa ni ba," ta faɗa tana turo baki gaba. La ilaha illallah, yanzu ke yar nan in ban da gantalewa ta yaya zaki faɗa wa gardi salon ya hallaka ki, ki ɗebo wa mutane fitina gun wannan mijin naki mai shegiyar zuciyar masifa? Yanzu sai ki sa ya tada garin nan, Hajiya Kaka ta faɗa tana taslima da tafa hannu. Yanzu dai shikenan, duk wannan ya wuce ai. Kawai abin da nake so Nur, ka je ka samu doctor ɗin da ya duba ta, ya yi mata transfer zuwa asibitinka, sai mu wuce gida. Ok Daddy, kawai Nur ya ce, kana ya fice daga ɗakin. Wayyo ya Lion ɗina, ka zo ka ga abin da wancan sojan ya yi min. Don Allah ka dawo daga tafiyan nan. Sai kuma ta saki kukan shagwaba. Da sauri Daddy ya ƙaraso inda take, yana shafa kanta ya ce, "Ya isa ka yi haƙuri mana, kin ji? Ai Lion ɗinki ya dawo daga tafiya, shi ne ma ya karɓo ki daga hannun wanda suka sace ki." Ai tun kafin Daddy ya ƙarasa ta saki wani irin ihu wanda ya hana wa Daddy ƙarasa maganar tashi, tare da rungume Daddy tana murnar jin Lion ɗinta ya dawo. Sai kuma ta saki Daddy ta miƙe tsaye a kan gadon tana rawa tana juyi cikin jin daɗi tana waƙa. Ka yaƙi raina, ka kafa sansanin tubalin soyayyarka, zan baka kaina ko yanzu kake so ka nuna buƙatarka, daga kai ba ƙari, kai ɗaya ne wanda rai ke buri, kai ɗaya ne. Yay, my lion, welcome back to my life.
Yanzu za mu buɗe sabuwar rayuwa ni da yaya na. Ta ƙarasa waƙar tata da faɗar hakan tana watsa dukkan hannayenta sama tana ihu. Gaba ɗaya baki suka saki suna kallonta cike da mamaki, musamman Yanur, Dakta da Anti Fa'iga. Hajiya Kaka kan baki ya ƙi rufuwa ganin jikar tata na farin ciki. Dadi ma murmushi kawai yayi yana girgiza kanshi, domin shi duk abin da Failusha za ta yi a ƙuruciya yake ajiye shi, tunda har yanzu bata cika system ba. Dakta ne ya ce, "To fa, masha Allah, mara lafiya ce har da rawa, ikon Allah, lalle lafiya ta samu, alhamdulillah. Wallahi kuwa likita, ai dole ka ganta tana murna, mijinta ne ya dawo daga tafiya bayan tsawon shekaru, shine ya kawo wannan farin cikin," cewar Hajiya Kaka. Ido dakta ya waro cikin mugun mamaki ya kalli Failusha. Dududu bata wuce sa'ar autarsu ba, kuma wai miji gare ta har wanda suka shekara da shekaru ba sa taro. Tabɗijan, wannan wani irin aure ne? Maybe tun tana zanin goyo aka ɗaura shi, ya faɗa a ran shi. Shi kuwa Nur murmushi ya yi kawai, domin wannan waƙar tata ba ƙaramin dariya ta bashi ba. Lalle zai so ya Shatima ya ji ta a bakinta. Tabbas akwai shu a gidansu. Zai ga yadda wannan zaman zai kaya. Bai samu zarafin yin magana ba, kiran Anti Marwa ya ƙara shigowa wayar shi. Hakan ya sa ya fice kawai daga ɗaki. Shi kuwa dakta ƙara duba ta yi, kana ya ce wa Dadi jikinta da sauƙi sosai, ba ma sai ta koma wani asibitin ba. Kawai ta dage shan maganinta, insha Allahu za ta ƙara murmurewa. Daga nan ya ba wa Dadi sallamarta. Godiya sosai Dadi ya yi mishi tare da tarin alkhairi, domin kuɗin aikinsu da magani tuni Lieutenant Musayyir ya biya. Ko da Nur ya shigo har sun shirya za su fice, hakan ya sa suka fice baki ɗaya. Dadi ya kalli Nur yana faɗa, "Nur, ka ɗauki Dota da Fa'iga, idan ka ajiye Fa'iga a gidanta sai ku wuce kawai kai da ita. Ni kuwa bara na kai Hajiya gida ta ɗauki abin da take da buƙata, a rufe gidan, sai mu biyo bayan ku." "Ok Dadi, ba damuwa," Nur ya faɗa yana riƙo hannun Failusha. Ya saka ta gaban motar shi, kana Anti Fa'iga ta shiga baya, suka ɗauki hanya. Shi kuwa Dadi suna fitowa escort ɗin shi suka buɗe musu mota, ya shiga baya shi da Hajiya, kana suka ɗauki nasa hanyar suma. Nur na sauke Fa'iga ko shiga gidanta bai yi ba, ya sake ɗaukar hanya, domin a ƙagare yake shi kanshi ya isa gidan shi. Domin Nur akwai fitina, baya da haƙurin nisa da matar shi ko kaɗan, domin ko iyayensu sun san wannan halin na duka yaransu. Shi yasa duk wanda ya zo da zancen aure a cikinsu ba sa hana shi, sai dai ma su sanya mishi albarka, domin abin tamkar a jininsu ne. Sai dai suna mugun mamakin yadda babban ɗan nasu ke rayuwa babu mace kuma lafiya ƙalau. To ba iyayen ba, har ƙannan nashi mamaki suke, sai dai sun ajiye abin ne zuwa maybe shi bai da irin wannan jinin nasu na gado. Yayin da Nur ke masa kallon marar lafiya, ko ba komai ya ba shi kusan shekara 4 a duniya, domin yanzu yana da 38 ne. Nur na da 34, amma shi har da yaran shi biyu. Shi ko matar baya da, balle a yi zancen yara, domin shi bai ɗauki Felusha a matsayin mace ba. Suna shiga garin Abuja, kai tsaye gidan shi ya wuce da Felusha, domin ba zai iya haƙurin sai ya je gidan mami ba tukunna ya dawo. Yana gama fakin ya fito ya riƙo hannun Felusha suka nufi cikin gidan. Anti Marwa kuwa tana jin tsayuwar motar shi ta miƙe cikin sauri ta nufo falon, domin yaranta na gidansu sun je hutu. Suna buɗe ƙofar falon ta faɗa jikin shi tare da manna mai wani irin kiss a baki, domin ita sam bata kula da Failusha ba, idan ta mijinta kawai yake gani. Shi ma tuni ya saki hannun Failusha ya ɗauki matar shi cak tamkar ya ɗauki ‘'yar bebi. Ya nufi bedroom da ita, baki da hanci Failusha ta saki tana kallon tsantsar iskanci a cewarta, kafin ta ja ƙafafunta tana tura baki ta zauna. Tana faɗar wallahi ita ba za ta zauna gidan shi ba, ya so ya mai da ita gidan mami. Ku kasance da ni a shirinmu na gaba, masu sauraro, domin jin wannan ƙayataccen littafin naku wanda Autar Alheri ta wallafa. Kada dai a manta, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya, masu sauraro.